وصحبه ومن والاه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولنا رانا 30 daidai ga watan Rajab 1400.
Ɗaya ga Sha'aban.
Na'am?
Ɗaya ga Sha'aban.
Sai gobe ne 1 ga Sha'aban. Sarkin musulmi ya ba da sanarwa. Taron Laraba shine 1 ga Sha'aban. Yau 30 ga watan Rajab. Ƙwarai da gaske. Na ga Malam Salu ya ba da sanarwa. 30 ga watan Rajab shekara ta 1444 Hijiriya, yau 21 ga watan 2 2023 miladiya. Wannan ita ce halkan mu ta 20 a cikin karatun littafin Kitabul I'tisam bil Kitabi was Sunna na cikin Sahihul Bukhari, wanda muke karantawa a nan masallaci na masallacin Mazaf da ke ƙofar ruwa a nan cikin birnin Kano a Najeriya. Idan ba manta ba, muna hadisi na 7296 a babi na uku kenan, ma yukrahu min kasrati su'al. To mun gama da hadisi na 7296. Yau za mu tashi 7297, hadisi Abdullah bin Mas'ud, wanda Malam Ibrahim zai karanta mana yanzu. Tafaddal mashkura.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. قال إمام المحدثين محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله: حدثنا محمد بن عبيد بن ميمون حدثنا عيسى بن يونس عن الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في حرث بالمدينة، وهو يتوكأ على عسيب، فمر بنفر من اليهود فقال بعضهم: سلوه عن الروح، وقال بعضهم: لا تسألوه، لا يسمعكم ما تكرهون. فقاموا إليه فقالوا: يا أبا القاسم، حدثنا عن الروح. فقام ساعة ينظر، فعرفت أنه يوحى إليه، فتأخرت عنه حتى صعد الوحي، ثم قال: ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي، الآية.
قال رحمه الله تعالى: حدثنا محمد ابن عبيد بن ميمون قال حدثنا عيسى بن يونس عن الأعمش عن إبراهيم بن علقمة عن ابن مسعود رضي الله عنه. An karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa kuntu ma'an nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama fi harfin bil Madina. Wata ran ina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a wata gona a Madina. To muna tare da shi a cikin wata gona a Madina, me zai faru? Famarra bi nafarin min al-yahudi faqala ba'dhum. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wato ya huce wa'ansu mutane da ba su kai 10 ba, daga 3 zuwa 10 cikin Yahudawa, sai suka ce saluhu anir ruh. Sai wa'ansu daga cikin suka ce ku tambaye shi mana game da rai. Ko kuma za mu ce fi hartin bil Madinati wa huwa yatawakka'u ala asibin. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin ya ɗauki wata zarbar dabino ya dafa ta, shine kaman itaciyar da reshen da ganye yake fitowa a cikin sa, dama kuma yake fitowa a cikin sa, shine asib. Yana da kauri haka, yayi kamar sanda da shi ko gora ya dafa shi. Famarra bi nafarin min al-yahud, sai wa'ansu mutane cikin Yahudawa suka huce. Qala ba'dhum, sai wasu suka ce saluhu anir ruh, a tambaye shi mana game da abin da ya shafi rai. Qala ne ruwaya ce fa qala ba'dhum, sai wasu daga cikin su suka ce saluhu anir ruh Ku tambaye shi game da ruhi. Qala ba'dhum la tas'aluhu, suka ce a'a, ka ku tambaye shi, wala yusmi'ukum ma takrahuna, kar ya je ya jiyar da ku abin da ba ku so, ya gaya muku wani abin da ba za ku so a ba ku amsa da irin wannan abu. Faqamu ilaihi, sai suka tashi sai suka ce ya Abal Qasim, ya baban Alqasim, alkunya Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, haddithna anir ruhi, ba mu labari game da rai. Faqama sa'atan yanzuru, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dan jira wani lokaci yana nazari. Fa araftu annahu yuha ilayhi, sai na gane inji Abdullahi dan Mas'ud cewa wahayi ake masa, dan in kaga ya haka yawanci wahayi ake masa. Fa ta'akhartu anhu hatta sa'ida alwahaya, hatta sa'ida alwahyu, shikenan sai na bashi har sai da wahayin ya lafa. Sun maƙala, kawai sai na ji manzo Allah subhanahu ya karanta Qur'ani yana wa yas'alunaka 'anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalila. To wannan hadisin Imam al-Bukhari ya kawo shi a nan a cikin Kitabul I'tisam bil Kitabi was Sunna, amma kafin ya kawo shi a cikin Kitabul Ilm, babu qaulullahi ta'ala wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, a cikin Kitabul Ilm kenan, domin ya kafa hujja da wannan hadisin a yake nuna cewa duk inda kake da ilimi to abin da baka sani ba yafi abin da ka sani yawa. A iya ilimin duniyar ma da kake cikinta. Shine Abu Nawas yake cewa qul lil ladhi yad'i fil ilmi falsafatan arafta shay'an wa ghabat anka ashiya'u. Kaga wanda yake tunanin shi yana da hikima a ilimi, to kace masa ala gafarta malam, akwai fa abubuwan da ka sani, akwai abubuwan da kuma da yawa baka san su ba. Ya kawo shi ta hanyar Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Alqamatu ya rawaito a wurinsa, Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai ya rawaito daga Alqama din, Al-A'mash kuma ya rawaito daga Ibrahim. To dama madarin hadisin akan A'mash ne. To na Kitabul Ilm, Abdul Wahid Ibn Ziyad Al-Abdi Abu Bishr Al-Basri shine ya rawaito daga wajen A'mash. Shi ko Bukhari ya rawace shi ta hanyar Qais ibn Hafs an Abdul Wahid. Sannan ya kawo shi a cikin Kitabut Tafsir, babun suratu Bani Isra'il, ko kuma Kitabut Tafsir suratu Bani Isra'il babu wa yas'alunaka 'anir ruh. Ya rawaito shi ta hanyar Amr ibn Hafs ibn Ghiyas daga Hafs ibn Ghiyath, shi kuma daga A'mash. Nan kuma a wannan Kitabut Tafsir ya rawaito shi ta hanyar Muhammad bin Ubaid ibn Maimun an Isa, Kitabul I'tisam, an Isa ibn Yunus an al-A'mash. Sai zama A'mash yana da Isa ibn Yunus, yana da Hafs ibn Ghiyath, yana da kuma Abdul Wahid Ibn Ziyad. Ɗaliban A'mash kenan su uku a cikin ruwayar Imam al-Bukhari. Ya kuma rawaice shi ta hanyar a Kitabut Tauhid ta hanyar Waki' ibn Yahya ibn Ja'far al-Azdi al-Bariqi al-Bikandi, Yahya ibn Ja'far ibn A'yun al-Bikandi, shi kuma ya rawace shi daga Waki' ibn al-Jarrah ibn Malih ar-Ru'asi daga A'mash. Sai zama A'mash yana da ɗalibai guda huɗu kenan a ruwayar Bukhari. Sannan ya sake rawaitarsa a cikin Kitabut Tauhid dai ta hanyar Abdul Wahid din Ibn Ziyad, amma ta hanyar Musa ibn Isma'il at-Tabuzaki an Abdul Wahid. Hadisin Imam Muslim ya rawaice shi ta irin hanyar Bukhari ta Hafs ibn Ghiyath an al-A'mash. Sannan al-Imam Tirmidhi ya rawaici hadisin, ko kuma Imam Tirmidhi ya kawo maganar ayar, anan Imam Ahmad ma ya kawo da, amma bi hadisi Abdullah ibn Abbas Ya kuma kashi a cikin Musnad Abdullahi ibn Mas'ud ta hanyar Waki ibn al-Jarrah ibn Malih ar-Ru'asi. To wannan hadisin, kamar yadda muka gani, Imam al-Bukhari, Allah ya ji kansa da rahama, ya kawo shi anan da isnadinsa ta hanyar Muhammad ibn Ubaid ibn Maimun, wanda shine Abu Ubaid al-Qurashi al-Jad'ani maulahu, yana cikin shuyukh al-Bukhari. Shi kuma ya ji daga Isa ibn Yunus ibn Abi Ishaq Abu Amr as-Sabi'i, jikan Abu Ishaq as-Sabi'i ne, wanda kuma shi ma sananne ne. Shi kuma ya ji daga Al-A'mash Sulaiman ibn Mihran Al-Asdi Al-Kahili Abu Muhammad Al-Kufi Al-Hafiz Al-A'ma. Shi kuma ya ji daga Ibrahim ibn Yazid ibn Al-Aswad Abu Imran An-Nakhai Al-Kufi Al-Faqih. Shi kuma ya ji daga Alqamatu ibn Waqqas, Alqamatu ibn Qais ibn Abdullah Abu Shibl An-Nakhai Al-Kufi. Shi kuma ya ji daga Abdullah ibn Mas'ud ibn Abi Ishaq ibn Amr Abu Amr. Ya ji daga Abdullah ibn Mas'ud ibn Ghafil ibn Habib Abu Abdurrahman Al-Hudhali As-Sahabi, wanda ya rasu shekara ta 32 ko 33 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, Abdullahi dan Mas'ud ya ce muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wata gona, fi harfin. Alharfu gona, sannan alharsu kuma amfanin gona. Allah subhanahu wataala yake cewa wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati ad-dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan nasl. Al-harsa anan amfanin gona kenan, al-mahruf. Sannan al-harth yana zuwa da ma'anar gona din. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa inna balawnahum kama balawna ashabal jannati id aqsamu la yasrimunnaha musbihin wa la yastafnuna fatafa 'alayha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun fa asbahat kas-sarim fatanadaw musbihina an ighdu ala harthikum. Ku maza maza ai samu ko ku tafi gonar in kuntum sarimina, inda za ku yanke amfanin gonar ku. Fantalaqu, sai suka tafi wa takhafatuna, suna magana a cikin sirri. Haka alharth yana zuwa da ma'anar gona, yana zuwa da ma'anar amfanin gona. To wannan shine abin da yake aswab, amma ya zo a wata ruwayar da Bukhari ya ka a cikin Kitabul Ilm fi kharthin bil kha al mu'jama, amma al awwal aswab. To wannan gonar a cikin ruwayar Muslim gona ce ta dabino bil Madinati, a Madina, kamar yadda yake a nan da kuma a Kitabul Ilm. To ya zo a wata ruwayar ta hanyar A'mash cewa kuma gonar ta wani mutum ce ɗan Madina, min al-ansar, fi harsin lil ansar. To kaga ko in har aka ce lil ansar, kaga ya nuna na Madina ne kenan, sanda ansar a Madina ake samu su. To suna nan, wa huwa yatawakka'u ala asibin, asib ya dogara da wata sanda ta dabino, wanda dogaro da sanda yana da fa'idojinsa da kuma dalilansa, wani lokacin saboda gajiya, wani lokacin saboda girma, wani lokacin saboda nishaɗi, wani lokacin saboda al'ada. Famarra bi nafarin min al-yahud. Nafar shine ma duna al-ashara, ma fawqa thalatha wa duna al-ashara, duk tawagan da bata haura 10 ba.
Kuma ta haura uku, wannan su ake cewa nafar. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn wa in sarafna ilayka nafaran min al-jinn. Sannan ana cewa annafir kuma ana nufin ƙungiya ta mayaka, shine annafir. To nan famarra bi nafarin min al-yahudi faqala ba'dhum salu. Marra bi nafarin min al-yahud, sai wa'yansu Yahudawa suka huce shi, ko kuma shi ya huce inda Yahudawan suke. Kun ga a nan an ce fabarra bi nafarin min al-yahud, amma kai zaka fahimta tunda shi a tsaye yake, to da alama su Yahudawan ne suka zo inda yake, kaman ba shi ne ya je inda suke ba. Bi nafarin min al-yahud. To su waye wannan nafarin min al-yahud din? Al-hafiz yake cewa a cikin Kitabul Ilm, lam aqif ala asma'ihim, na bincika in gano sunayensu amma dai har yanzu ban samu. Kaji lugha ta malamai, bai ce asma'uhum laysat ma'rufa ba, ni ne dai na iya bincike na ban samu ba in ji shi. Wannan ya nuna kenan in Ibn Hajar zai yi binciken nan ya rasa, sai dai ikon Allah, amma duk da haka da wahala wani kuma ya iya yi ya samu. To famarra bi nafarin min al-yahud, sai ya huce su, Yahudawa suka wuce su. Faqala ba'dhum saluhu, wasu suka ce ko mu tambaye shi ne, wasu suka ce a'a, kar ku tambaye shi. A ruwayar Tabarani, iz mararna ala yahudin, mun huce wa sai muka huce wa ƴansu Yahudawa. To a nan abin da Hafiz yake faɗa a cikin Kitabut Tafsir, Ibn Hajar ya ce wataƙila sun taho wucewa suka tarar da Yahudawa, kuma sai waɗannan Yahudawan ko wasu Yahudawan su kuma sai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama suka yi masa tambaya. To al-yahud jam'i ne ko nami na Yahudi, da aka ismul jins ne wanda mufradinsa da jam'insa bambancinsu shine goge wani harafi. Kamar me kenan? Al-a'rab, ƙauyawa, mufradinsa kuma fa a'rabi. An gane ko? Haka suke. Kamar yanzu misali, ya sunan tururuwa guda ɗaya?
Namla.
Hatta idza ataw ala wadin namli qalat namlatun. Me annamlu?
Tururuwai.
Tururuwai. An namlatun kuma fa?
Guda ɗaya.
Guda ɗaya. Annakhl, da binai, nakhlatun kuma fa? Dabino. To wannan ce da sai ga wa'ansu Yahudawa kamar baƙaƙen mutane ana ce musu zanj ko zinj, guda ɗaya kuma ana ce masa zinjiyun. To wayannan Yahudawa sai suka zo suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan cewa menene ruhi. To shi ruhi wato ikhtalafu fihi, da ba babu wani abu da ka sani ai wanda ba a yi saɓani a kansa ba ko? Mutanabbi yake cewa a wata ba'iyarsa, takhalafa an-nasu hatta lattifaqa lahum illa ala shajabin wal khulfu fi shajabi. Yace mutane sun yi saɓani a komai, akan rai ne kawai basi ba, kai shi ma an yi sabanin akan sa. Wayan suka ce takhruju ruhul mar'i salimatan, wasu kuma suka ce tashruku jismal mar'i fil atabi, faqila takhruju ruhul mar'i salimatan, wa qila tashraku ko tushriku min ashraka yushriku, ko ma'ana tashraku tashtariku kenan, tana tarayya da jiki, in jiki ya mutu rai ma mutuwa yake. To wasu ce al'arruh wani abu ne da ba a ganinsa sai dai yana da ma'ana, wanda samuwarsa a tare da alka'inul hayy shi yake ba da rayuwa, rasuwarsa kuma ke ba da rasuwa. Haka ce to ai wannan ba ku yi komai ba, maimaitawa kuka yi. Samuwarsa ke ba da rayuwa, rasuwarsa ya ba da rasuwa. Wasu kuma suka ce a'a, shiran yana da hai'arsa, saboda hadisin Bara ai ya faɗa cewa idza kana ar-rajulul mu'minu fi inqita'in min ad-dunya wa istiqbalun ila al-akhirati ja'athu mala'ikatun bidul wujuh. Idan mutum mumini ya tashi ban kwana da duniya zai kuma bakunci lahira, sai wasu mala'iku su zo masa farare, masu fararen fuska da kuma fararen kaya, fuskarsu tana haske kamar wata, sai su zo sai su zauna su yi masa sallama, sannan sai su fara ɗaukar ransa, sai su faro ransa da ƙasa har sai sun zo maƙogaransa, suna yi suna barinsa yana hutawa. Sai mala'ikan mutuwa ya zo, sai a sauke masa kujera, sai ya zauna, sai ya zo masa da shiga mai kyau, sai ya taho da wani likkafani na aljanna da wani turare na miskin mai ƙanshi na aljanna, sai ya ce da ran ukhruji ayyatuha ar-ruhu tayyiba fatakhruju tasilu, sai ran ya fito yana malalowa kama tasilul qatratu min famis siqa, kamar yadda ka san ɗigon ruwa yana malalowa daga jikin salka in ana zubo shi. Daga to kaga ashe rai haka yake kenan, kamar an kwarara shi a jikin ɗan adam ne, sai ya bi ko ina tun daga saman gashi har zuwa ƙasan farci. Da haka idan aka tashi ɗaukar rai ko ina sai ya ji a jikinsa. Allah ya ba mu sauƙi. Wasu mace a rai ita ce zuciya, a cikin zuciya yake wannan alqit'atu sanobariyatu allati baina jawarihil insan ko baina janabai al-insan. Wannan an san sanobar ko? Me sunan sanobar ne da Hausa? Wani abu ne wanda zuciya kamar sa take. Sanobar. Pine ake ce masa da turanci, Pine. An san strawberry ko? To shi ma shigen nau'in strawberry. Shape ɗin nasa ba, ka yi googling ɗinsa. In kuka googling ɗinsa ka sa image za ka ga hoton sanobar. An ce shi sanobar ɗin haka yake kamar ainihin kaman zuciya yake. To sai suka ce shine ruhi ɗin. To amma dai magana mafi inganci dai ga abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa, wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Sai dai abin da masana suka faɗa, Ibn Ashur Allah ya ji kansa da rama yake cewa wa su'aluhum anir ruhi ma'anahu annahu sa'aluhu an bayani mahiyyati ma yu'abbaru anhu fil lughati al-arabiyyati bir-ruh. Sun so ne suna so su san haƙiƙanin abin da in an ce rai shi ake nufi da larabci. Wallati yu'rafu kullu ahadin biwajhi al-ijmal annaha halatun fihi, war-ruhu yutlaqu 'ala al-mawjud al-khafi al-muntashir fi sa'ir al-jasad. Shi rai ai ana magana ne akan wani abu da ya yaɗu ya tarwatsu a jikin jiki gaba ɗaya na mutum, alladhi dallat alaihi atharuhu, wanda ba a ganin sa amma wato dalilinsa ne yake nuni akan cewa akwai shi. Min al-idraki wat tafkir, in kaga ana iya gane abu kuma ana iya yin tunani to akwai rai. Wa huwa alladhi yataqawwamu fil jasad al-insani hatta yakunu janinan, shine wanda yake caccanjawa a jikin dan adam tun daga janinan ba'da an yamdi ala nuzulin nutfa, daga mani ya zama gudan jini, ya zama gudan tsoka, sannan ya zama mutum fi rahim 120 yawma, kwana 120, 40, 40, 40, kamar yadda manzo Allah safa. Wa hadha al-itlaq huwa alladhi fi qawlihi ta'ala fa idha sawaytuhu wa nafakhtu fihi min ruhi. Wa hadha yusamma aidan bin nafsi, kuma dai ar-ruhu shi ake kira an-nafs, kamar yadda Allah ya ce ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna. Wa yutlaqu ar-ruhu 'ala al-ka'in ash-sharif al-mukawwan bi amrin ilahiyyin biduni sabab i'tiyadi, wa minhu qawluhu ta'ala wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina. Sannan akwai wani abu mai sharafi da daraja wanda Allah yake samar da shi a tare da ɗan adam ba tare da wani sababi da aka saba da shi ba. Shine Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Haka muka yi maka wahayi na wani ruhi daga gare mu na al'amarinmu, ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Haka Allah subhanahu wataala yake cewa wa ruhun min, sannan wa yutlaqu lafadhur ruh, sannan ana cewa ruhi ana nufin al-malaku ala al-malaki, akan wannan mala'ikan allazi yanzilu bil wahyi ala rusuli, wanda yake zuwa da sako zuwa ga manzannin Allah, wa huwa Jibrilu alaihi salam, wannan kuma shine Jibrilu alaihi salam. Wa min qawlihi ta'ala nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin. Wa ikhtalafa al-mufassiruna fi ar-ruh al-mas'ul anhu al-madhkur huna ma huwa min hadhihi thalathatu. Daga cikin ruhun nan da aka faɗa, sawa'un wanda yake cikin wanda yake tamfatsuwa a jikin ɗan adam, da kuma wanda Allah yake kasantar da shi ya faru a tattare da mutum, kamar da Allah ya ce wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina, da kuma mala'ika Jibril, wanne ake nufi? To a nan akwai maganganu uku. Jumhur sun tafi akan cewa ar-ruhu bil ma'na al-awwal, na farko kenan. Qalu li'annahu al-amru al-mushkil alladhi lam tattadih haqiqatuhu, domin shine wanda yake da har yanzu duk duniya, likitocin duniya, falasifa na duniya sun kasa ba da ma'ana guda ɗaya wacce in an ɗauke ta ita ce ma'anar da babu gardama a kanta, ita ce ma'anar rai. Shi fa sai dai ka faɗi alamominsa, amma ba za ka iya faɗin tunda to ba ganinsa ake ba. To su sai suke so su yi wa annabi sama kwakwa akan sai ya gaya musu magana ta raba gardama akan ruhi. Fayushbihu an yakuna su'alu anhu su'alan an ma'anan mustalahin qur'ani, wa qad thabata anna al-yahuda sa'alu 'an ar-ruhi bil ma'na al-awwal li'annahu huwa al-warid fi awwal kitabihim, wa huwa sifru at-takwin min at-taurat liqawlihi fi al-ishah al-awwal wa ruhu Allah yariffu ala wajhi al-miyah. Yace kuma dama an ambaci ai ruhi a cikin at-taura kamar yadda yake cikin Sifrut Takwin, shine Book of Genesis, a sura ta farko a ciki aka ce wa ruhullahi, kuma ruhin Ubangiji ya riffu ala wajhil miyah, wato yana ta rawa a bakin ruwa. Walaysa ruhu bil ma'anayin al-akharaini biwadin fi kutubihim, amma ruhi da ma'anar abin da ake da ma'ana ta biyu da ta uku bai zo a cikin attaura ba. Ya zo daga Qatada cewa a'a, sun tambaye su ne game da mala'ika Jibrilu, amma al-asah al-awwal. To wa yasalunaka anir ruh, za su zo su tambaye ka game da abin da ya shafi ruhi. Ubangiji ya ce qulir ruhu, ka gaya musu shi ruhi, rai da kake gani, min amri rabbi, yana cikin al'amari da Ubangiji ya tasirantu da shi, bai bayyana muku shi ba, saboda bayyana muku shi ba zai amfani da ku a addini ba, ba zai ƙara muku kuɗi ba, ba zai ƙara muku lafiya ba, rashin saninsa kuma ba zai cutar da ku komai ba. Don haka ku bar shi a yanda yake kawai. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Kuma kakku ce to ai kuma ma tafi mu san wani abu ba, to dama ai ilimin kaɗan aka baku, akwai abubuwan da yawa ba ku sani ba. To haka Allah subhanahu wataala ya faɗa. Saboda ilmin Ubangiji yana da yawa. A cikin suratul Luqman Allah ya ce walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam Wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah inna Allaha azizun Hakim. To abinda suka so kenan a fassara musu ma'anar ruhi. Sai Allah subhanahu wataala ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ai abinda aka ba ku na ilimi ma ba wani abu ba ne ba face ɗan abu kaɗan in aka haɗa shi da ilimin Allah subhanahu wataala. To ba fa'idar da take cikin wannan hadisin shine ana so a gwada mana cewa akwai tambayar da gaya maka ita ma in aka yi ba wani amfanar da kai za ta yi ba. Shi yasa kamar tambaya akan abin da ba zai amfanar da kai a lahira ba, rashin saninsa kuma ba zai rage maka komai a duniya ba, to al'aula shine kakka wahalar da kanka akan sai ka yi tambaya akan sa. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
قال الإمام البخاري رحمه الله: باب الاقتداء بأفعال النبي صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا أبو نعيم حدثنا سفيان عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: اتخذ النبي صلى الله عليه وسلم خاتما من ذهب، فاتخذ الناس خواتيم من ذهب، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إني اتخذت خاتما من ذهب، فنبذه. عفوا. عن ابن عمر قال، نعم، عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: اتخذ النبي صلى الله عليه وسلم خاتما من ذهب، فاتخذ الناس خواتيم من ذهب، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إني اتخذت خاتما من ذهب، فنبذه وقال: إني لن ألبسه أبدا، فنبذ الناس خواتيمهم.
قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الاقتداء بأفعال رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب da yake magana akan yin koyi da ayyukan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Haƙiƙa akwai abun koyi kyakkyawa gare ku daga rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To wannan abun koyi din shine uswa, jagoranci da kuma koyi. Bi ƙasar hamza ana cewa al-iswa, kuma ana yin dhammin sa al-uswa, shine ismul lima yu'tasa bihi ay yuqtada bihi. Suna ne na abin da ake yin koyi da shi, ake kwaikwayensa. Shi yasa yazo a qira'ar jumhur, laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. Amma Asim ibn Abi Najud ibn Bahdalah al-Kufi, wanda Shu'ba da Hafsu suke qira'a a wajensa, su kadai suke karanta da uswa. Kaga shi yasa mu a qira'a mu, a ruwayan mu ta Hafsu an Asim muke cewa uswatun hasana. Amma kaman a ruwayar Warsh an Nafi' da ruwayar Qalun an Nafi' da sauran ruwayat an ashabil qira'at da isnadi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, duka iswa ake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. To a koyi da Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, dan haka wajibi ne, saboda Allah ma ya bada umarni ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum. Idan kun kasance kuna san Allah to ku bi ni, shi kuma Allah subhanahu wata'ala zai so ku kuma ya gafarta muku zunubanku. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala yayi umarni da abu Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani, a cikin suratul A'raf Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce fattabi'uhu, kuma ku yi masa da'a kuma ku bi shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka wajibi ne a yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Biyayya a maganganunsa da kuma aikace-aikacensa, kuma a komai da komai, sai in dalili ya nuna cewa wannan aikin da manzo Allah sallallahu alaihi yayi hususiyya ce tasa, ko kuma wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi yayi abu ne na ɗabi'a na rayuwa wanda ɗan adam yana da zaɓin da shi ma zai iya yin nasa, kamar a cikin abubuwa na mubahat. To wasu kuma suna ganin a'a, biyayyar da za a yi wa annabin ita ce take buƙatar ƙarina, amma asali manzo Allah sallallahu yana gudanar da al'amura ne irin na ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam wanda ya fifici ragowar ɗan adam. Saboda haka idan umarni ne daga Allah subhanahu wataala, to za ku samu dalili da ya nuna muku cewa wannan abun wajibi ne ko kuma mandubi ne. Amma dai magana farko ita ce maganar da ta fi kama zuciya, kuma ita ce ya kamata a ɗauka a matsayin cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama duka abin da ya faɗa ko abin da ya aikata, al'asulu shine a bi shi, akwai kwaikwaye shi, sai dai in dalili ya faru akan cewa wannan abin khususiyya ce. Shine babu al-iktida'u bi af'alir nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, koyi da ayyukan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala al-imam al-Bukhari rahimahullah: haddathana Abu Nu'aym qala haddathana Sufyan an Abdullah ibn Dinar an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala: اتخذ النبي صلى الله عليه وسلم خاتما من ذهب فاتخذ الناس خواتيم من ذهب. وترانا النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يا تبا siyan zobe na azurfa, yasa zobe na zinariya ko yasa. To kawai sai mutane suka gan shi da zobe na zinariya. Ran da ya saka, kowa ma sai ije i nemo zoben zinariya ya saka. To wataran sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, faqala annabi sama: inni takhastu khataman min zahabin. Kun ganni dai na yi zobe na zinariya ko? To sai ya cire shi, fa nabadahu, sai ya wargar da shi, ya aje shi, ya fasa. Wa qala: inni lan albasahu abadan. Sai ce ko ba zan ƙara sa shi ba har abada. Fa nabadha nasu khawatimahum, gaba ɗaya sahabban nan sai suka watsar da zobunan su na azurfa, na zinariya su ma, ba tare da sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam me yasa. To wannan hadisin zobe hadisi ne wanda yake shahararre, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya saka zobe. Imam al-Bukhari a cikin kitabu al-Libas, babu khawatimi al-dhahab, ya kawo hadisi da isnadin sa zuwa ga Abdullah Ibn Umar Ibn al-Khattab, Allah ya kare yadda a ga cewa anna Rasulullah ittakhadha khataman min dhahabin waja'ala fassahu mimma yali kaffahu. Sai amma manzo Allah sama ya sa hancin zoban a ta ciki, ya sako shi, ya juyo hancin zoban. Fattakhadhahu an-nasu, mutane su ma sai suka yi irin wannan zabban. Wata rana fara ma biha wattakhadha khataman min warqin. To kuma daga zaman sama za Allah ya fasa sa wannan zoban, sai ya koma zobe na azurfa. Imam al-Bukhari ya sake kashi a cikin babu khatamil fiddati a cikin kitabul libas, har yau dai ta hanyar Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa ittakhadha khataman min dhahabin aw fiddatin waja'ala fassahu mimma yali kaffahu wa naqasha fihi Muhammadur Rasulullah. Akai masa wato sitamfi a jiki, aka rubuta Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Su ma mutane sai suka yi haka. Ya kawo shi a cikin kitabul libas, ya ce masa babun kawai, sai ya koro hadisin da irin wannan lafazin.
Sannan ya kawo shi a cikin babu man ja'ala fassal khatami fi batni kaffihi, babun da yake nuna halaccin mutum ya sanya hancin zobe ya zama ba a bayan ɗan yatsan ba, a ciki. Shi ma dai hadisi Abdullahi bin Umar ne, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Sannan ya kashi a cikin Kitabul Aiman wan Nuzur, babu man halafa ala ash-shay'i wa illam yuhallaf, babin da yake magana akan mutumin da ba a ce kai rantsuwa ba, kawai ya rantse akan abu. Sai ya nuna mana hakan na iya yiwuwa. Sai ya kawo wannan hadisin, ya ce innahu jalasa ala al-minbari fa naza'ahu wa qala inni kuntu Albasu hadha al-khatam wa aj'alu fassahu min dakhilin farama bi thumma qala wallahi la albasuhu abadan. Kaga inda Bukhari ya kafa hujja da hadisin kenan. To kuma sai ya kashi a nan Kitabul I'tisam bil Kitabi was Sunna, shi kuma da wannan isnadin ta hanyar Abu Nu'aym, shine Al-Fadl ibn Dukayn ibn Amr Abu Nu'aym Al-Mula'i Al-Kufi Al-Qurashi, ɗaya daga cikin malaman hadisi wanda ya rasu shekara ta 218. Ala haddasana Sufyan, shine Ibn Sa'id ibn Masruq Al-Thawri Abu Abdullah Al-Kufi, Sufyan Al-Thawri, Allah ya ji kansa da rahama, 161. An Abdullah ibn Dinar Al-Qurashi Al-Adawi Abu Abdurrahman, Maula Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhu, 127. An Ibn Umar Abdullah Ibn Umar ibn Al-Khattab ibn Nufail ibn Abd al-Uzza ibn Riyah ibn Abdullah ibn Qurt ibn Razah ibn Adi ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib Al-Adawi Al-Qurashi Al-Umari, sahabiyun min sahabati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ahadul abadila. To wannan hadisi fi mujmalihi yadullu ala irin yadda sahabbai suke da kwaɗayi da hirsi wajen koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba sa buƙatar sai sun tambaye shi, ya Rasulullah, me isa kai abu kaza? Kawai gani suke yana yi, to in dai Annabi yayi kawai gaskiya ce abu. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kadai yake da wannan matsayin da daraja. In ka ɗauki Annabi sama, duk wani ɗan adam da zai yi wani abu, to ana so a ga wannan abin ya dace da na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko bai dace. Shi manzo Allah shine ma'auni.
Na'am.
Abinda Annabi yayi to shine daidai, ko kamar wata waƙa ta Malam Nasir Kabara, abin da Annabi yayi shi za mu lura da shi mu aikata, wanda bai ba mu baiwa shaytanu kowaye kuma ya zo da shi. Inji malamin mu Dr. Ahmad Bamba, Allah ya ji kansa da rahama, da Hausarsa ta gane ce kowane ne mai shi, duk wanda ya zo da al'awar abu inda ya saba wa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aje shi ake. Amma shi manzon Allah sama baka tambaye to wai me isa Annabi ya kaza, sai shi ai in huwa illa wahayun yuha. To in ka bi shi shine zaka huta. Kai dai dalili ɗaya kawai a ce maka wannan ya tabbata Annabi ne yayi shi sallallahu alaihi wasallam. Aqida, ibada, mu'amala, tarbiyya, kawai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ma'auninka. Ya fi ka zo kai ta gaya wa mutane ina son Annabi, ina son Annabi, to wannan yana da kyau, amma kana bin sa? Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'. Kamar yadda alƙali, Allah ya ji kansa rama, Alqadi Iyad ibn Musa al-Yahsabi a cikin Ashifa ya ce wa alamatu muhabbatihi ittiba'u sunnatihi. Muga alamar kana son sa to shine muga kana bin sunnarsa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kuma sahabbai suna da salo da yawa na kulawa da tafarkin Annabi sallama, suna nesa ma amma ba sa yadda wani abu ya wuce su. Da zarar abu ya faru sai su taho dan su ji mai manzo Allah sallallahu zai ce. Bukhari ya rawaito daga Uqbah ibn Nafi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana Makka ya auri wata mata, zai tare kenan sai wata tsohuwa ta ce na shayar da kai da kai da matar fa, ita ma na shayar da ita. To kuma su su taba ji a tarihi cewa ta shayar da su ba. Aka ya taso daga Makka ya taho har Madina, marhala tara, kwana tara a hanya.
Yana zuwa ya ce da manzo Allah, inni tazawwajtu imra'atan, na auri wata mata. Sai wata tsohuwa ta ce inni arda'tuka wallati tazawwajt. Sai manzo Allah ya ce to kaifa wa qad qil, to ya zaka yi tunda an faɗa? Ya ce to na bakku lafiya. Ya koma ya ce fa faraqaha uquba, take sai ya sake ta, sai ta auri wani miji. Ta sunanta Kafsha, mijin da ta aura kuma sunansa Zarif. To aka sahabbai suke, ko da uzuri zai hana su zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai su aiko wanda zai wakilce su, kamar yadda Bukhari ya rawaito a cikin Kitabul Ilm, babun at-tanawub fil ilm. Sai na Umar ya ce ni da wani makwabci na cikin mutanen Madina daga kabilar Banu Salima a awali na Madina, wa kunna natanawabu nuzul ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, muna yar canjin zuwa wajen Annabi, fa anzilu yawman wa yanzilu yawman. Yau in zo shi ya tafi kasuwa ya je yo mana dan abin da za mu samu, ni kuma gobe in tafi kasuwa shi kuma ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa idza nazaltu ji'tu bi khabari dhalika al-yawm wa idza nazalta fa'ala mithla dhalik. Sannan kuma duk abin da yayi ba sa tambaya, kawai yi suke yi su ma, kamar yadda wannan hadisin ya nuni, wanda da wannan da wasu abubuwan ma sahabbai suka bi suka kiyaye mana sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wacce muka zo muka same ta muke aiki da ita. Me hukuncin sanya zobe? To shi zobe, manzo Allah sallallahu ya sanya zobe, amma zoben da manzo Allah sallallahu ya dore akan sa shi shine zobe na azal. Amma zobe na zinariya manzo Allah sallallahu daga baya haramta sa shi ga maza, amfani da duk wani abu da ya shafi zinariya ga baki ɗaya ga maza to haramun ne, amma kuma ya halatta ga mata, wanda mas'ala ce ya tsulu zikruha ha huna. Na'am, tafaddal ya shaykh.
قال الإمام البخاري رحمه الله: باب ما يكره من التعمق والتنازع في العلم والغلو في الدين والبدع، لقوله تعالى: يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. قال حدثنا عبد الله بن محمد حدثنا هشام أخبرنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تواصلوا. قالوا: إنك تواصل. قال: إني لست مثلكم، إني أبيت يطعمني ربي ويسقيني. فلم ينتهوا عن الوصال. قال: فواصل بهم النبي صلى الله عليه وسلم يومين أو ليلتين، ثم رأوا الهلال، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لو تأخر الهلال لزدتكم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لو تأخر الهلال لزدتكم كالمنكل لهم.
نعم. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب ما يكره من التعمق والتنازع. باب abinda ake kyama na yawan zurfafawa wattanazu'u da yawan gardama, wal ghuluw fi dini da huce gona da iri a addini, wal bid'i da kuma bid'o'i. To wannan abubuwan da shi Imam al-Bukhari, Allah ya ji kansa da rahama, ya hada, ma'anarsu a fili take. At-ta'ammuq shine ka zurfafa wajen sai ka nemo wani abu wanda babu shi. Kaga akwai takalluf, kallafawa kai da dorawa kai abinda Allah bai dora maka ba. At-tanazu' shine wato jayayya akan abinda ma'anarsa bata fito fili ba, da za a ƙyale shi da shi kenan. Wal ghulu fi din, dukkan su kuma gaba ɗayansu suna iya ɗaukar zurfafawa da huce gona da iri. Da faɗin Allah subhanahu wata'ala, ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq. Ya ku ahlal kitabi, kada ku riƙa zurfafawa a cikin addinin ku wajen nemo abin da Allah bai dora muku ba, kuma in za ku faɗi magana game da Allah ku faɗi gaskiya. Wannan huce gona da iri ne.
Abin da kuke aikatawa. Wala taqulu ala Allahi illa al-haqq. Idan za ku faɗi magana akan Allah subhanahu wata'ala, to ku faɗi magana wacce take ta gaskiya. Ya zo a cikin Sunanin Nasa'i da Sunan Ibn Majah da Sahihu Ibn Khuzaima da Ibn Hibban da al-Imam al-Hakim a cikin al-Mustadrak ta hanyar Abu al-Aliya ar-Riyahi daga Abdullah ibn Abbas, Allah ya kare yadda a gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce iyyakum wal ghuluw fi din ko wal ghuluw fi din, ahir ɗinku da zurfafawa, fa inna ma ahlaka min qablikum al ghuluw fi din, domin abin da ya halakar da na gaban ku su ne zurfafawa a addini. Ita kuma al bid'a jam'i ne na bid'a. Shi kuma mun faɗa cewa bid'a shine yin wani abu da kawo shi cikin shari'a da sunan zurfafawa a cikin addini ko kaiwa matuƙa da ƙurewa da gwangwajewa a addini, kuma wannan abun ba shi da wani misali ko ƙa'ida da ta gabata. Wannan abun ko a aƙida ko a ibada. Amma bid'a ba ta shiga cikin abubuwa na rayuwa da kuma wasa'il na aiwatar da ibada. Abubuwa na rayuwa kamar sanya tufafi, gina gidaje, hawa abubuwan hawa da sauransu. Wasa'il na ibada kuma shine hanyar da ake bi wajen ibada. Allah ya ce a yi alwala, ko ba haka ba ne? Ai idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. To wannan ruwan a buta zaka zuba shi ko a famfo zaka tare shi ko ma ina ne, kai dai kai yadda Allah ya ce, wannan kuma hanyar da ka samu wacce ta kuma ka sauƙi sai kai amfani da ita. Allah ya ce ku je Maka, wallahi 'alan nasi hajjul bait wa adhin fi nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa 'ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manafi'a lahum. To a mota za ku je kawai dai Allah ya ce wa ala kulli dhamirin, ay wa ala kulli markubin. To kuma in an yi jirgi ku hau jirgi, in a jirgin ruwa ne in zaka iya tafiya a kafa da ba an ce rijalan. Wasa'il din ba magana bid'a a cikin wasa'il. Ana so ku haddace Qur'ani. To wajen sa mutane su haddace Qur'anin nan, a tare su za a ce in kun yi duk wanda ya haddace za a kyautata masa, ko duk wanda ya haddace za a bashi wani matsayi, ko a ku zo mu gwada hadda ku, kai ka kawo taka, kai ka kawo taka, wanda ya fi mu bashi wani abu don mu kwaɗaitar a haddace. Wannan wasila ce, ita haddar ita ce gaya. Haka ita bid'a ba ta shiga cikin wasila, a cikin gaya take. Wasa'il tana cikin ahkamul mursala, al-ahkamul mursala wanda shari'a ta yi shiru akai, kowace al'umma da irin abubuwan da Allah ya sare mata da kuma hanyoyin da take bi wajen aikata abu. Amma ita gayar ibadar duk wanda zai yi ta dole ya zama akwai misalin sabiq, akwai wani kwatance wanda ya gabata. A yawanci abin da wasu suke kawowa, misali a ce to ai lokacin sai na Umar an yi kaza, sai kaga abubuwan da ake kawowa din ai asalin addinin ne kuma dama akwai shi. Duk misalin da za ka kawo na sahabbai zaka ga asali ibada ce dama kuma akwai ta wacce ba kirkiro ta akai ba. Kuma layi gaba ɗaya ga ta'arifin bid'ar na haƙiƙa baya hawa kan wannan ma'anar. Duk abin da aka kawo shi cikin addini, kaga abin da ba a kawo shi cikin addini ba, harkar kasuwancinka, harkar motsa jikinka, harkar nishaɗantarwa da sauransu, kaga ba ruwanmu da sabo ne tsoho ne, wannan kai dai kawai kakka ci karo da addini. To sannan in aka kawo shi addini kuma yaradu bihi almubalagha, ake son a kai matuƙa a gwangwaje a addini, kuma ya zanto bai zama yana da misalin sabiq ba. Amma an ka ce mana tarawih sai mu ce tarawih ya da ba akwai ta lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai sunan ne aka canja. Ko kai ma yanzu da zaka zo mana da wani aikin wanda akwai shi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku kuma yanzu sai ku sa masa wani sunan na daban. Al asma'u la tughayyiru al haqa'iq, suna ba zai canja haƙiƙar abu ba. Kawai mu abin za mu kalla ba sunan ba, illa dai kawai sai dai in baka yi ladabi a sunan ba mu yi intiqadi.
Rashin ladabi, amma ba za mu maka intiqadin suna bi mujarrad annahu suna ba ne. A misali yanzu sai wani ya zo ya shirya biki na tunawa da ranar da aka ɗauke shi aiki, ya ce yana so a zo a yi wannan biki, a ci abinci, a yi masa addu'a, kuma ma an zo a yi lacca, a sanar da mutane abu. Za mu ce bid'a ne? Shi ai bai ce addini ne ya ce ai haka ba. Kuma taruwan ne dai a ribaci mutane sun taru a yi wani aikin alheri, wannan kuma yana da asali shi kuma a shari'a. Yanzu hatta batun maulidi da ake ta fama da rigima a kai, magana ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, abin da isa maulidi yake zama bid'a saboda ƙa'idoji da aka sa masa aka shigo da shi cikin addini. Amma misali da a ce wani abu ne na al'ada wanda al'adar kuma sai ta ginu akan san Annabi sallallahu alaihi wasallam, san Annabi sallallahu wani abu ne na wajibi, ko ba haka ba ne? Abu ne na tilas na wajibi wanda idan baka yi shi ba ma to kai ba musuluncin ka ma bai yiwu ba. Dole sai ka so Annabi sallallahu alaihi wasallama sannan ne kake cikakken musulmi. A hanyar kuma san Annabi sallallahu alaihi wasallama din, ita wasilar san Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk abin da ya zama zaka iya yi na wasila, na hanyar da za ta isar da kai zuwa ga san, babu laifi. Amma shar'antar da wasilar da kirkirar mata lada shine bid'a. Kuma wato suna cewa akwai wata ƙa'ida mai kyau: mashru'iyyatu shay'i bi aslihi la tastalzimu mashru'iyyatu shay'i bi wasfihi. Mashru'iyyatu shay'i bi aslihi, idan abu asalinsa ya zama ya inganta a shari'a, asalinsa a shari'a ya inganta, ko wajibi ne ko mustahabbi ne, to wannan ko baya bashi lasisin duk yadda aka yi shi kuma ya zama ya an yi shi daidai. La tastalzim wa shuru'iyyati shay'i bi wasfi. Misali, zikiri, ambatan Allah, mashru' aw ghayr mashru'? Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirati fadhkuruni adhkurkum. Hada aslu dhikri, mashru' aw ghayr mashru'? Mashru'. To sai ko mutane su taru su kewaye su sa wani kyalle sai su dinga zikiri. Shin wannan mashru' ko ghayr mashru'? To ga kuma asalin zikirin ya zama mashru', sai mu ce mashru'iyyatu shay'i bi aslihi la yastalzimu mashru'iyyata shay'i bi wasfihi. Asalin ya inganta, amma sifar ma muna buƙatar mu ji ingancin ta, ko ba haka ba ne? Misali yanzu a karatun Alqur'ani, mashru' aw ghayr mashru'?
مشروع.
Mashru'. Amma karanta shi fi halatin ruku, mashru' aw ghayr mashru'? Ghayr mashru'. To me yasa ba mai amfani da mashru'iyyatihi ba fil asl akan mashru'iyyati wasfihi fi ruku? Saboda asali mashru'iyyati shay'i bi aslihi la tastalzim mashru'iyyati shay'i bi wasfihi. Yawanci bid'a takan shiga cikin wasful fi'li, kuma kaga aslul fi'li ba matsala, amma wasful fi'li shine yake da matsala in ka shiga babin bid'a. Kamar misali yanzu a ce jarabawa zan yi, kawai sai Allah ya sa min na ji a raina bari in karanta surati Yasin ko Allah zai ban sa'a. Sai in karanta surati Yasin, sai kuma Allah ya bani sa'a. Dai daidai ko ban yi daidai ba? Na yi daidai, saboda asali Qur'ani Allah ya saukar da shi ne dan shari'a, kuma ya tabbata ana iya neman albarkacin Alqur'ani da sauransu. To shikenan. To amma kuma sai kuma mai da wannan ya zama shari'a, to jama'a yanzu duk wanda zai jarabawa ya karanta surat Yasin kafa kaza zai ci. Wannan kuma ina buƙatar dalili, saboda mashru'iyyar abin asalinsa ba shi yake ba da lasisin mashru'iyyarsa a sifarsa ba. An fahimta ko? Sannan al-ikhbaru 'an al-fi'l la yastalzim a ce wannan ikhbar din, mujarradin ikhbar din yana nufin al'amru bihi. Da wata ran wani sai ya ce maka shi ba abin da ya tsana irin in ka gaya masa abu bid'a ne, ya ce to ai Ibnu Taymiyya ma ya ce kaza ko ya aikata kaza. To in muka ce maka Ibnu Taymiyya ya kuskure, ka yadda kai ma naka kuskure ne, sai mu ce ya yi kuskuren me to?
Misali, kamar Ibn Taymiyyah yana, Ibn Qayyim yana ba da labarin abin da ya ga Ibn Taymiyyah yana saboda irin ɗamfaruwarsa da zikiri. Yana cewa shi wallahi in ya karanta kaza so kaza, bai taɓa karanta face sai ya ga ijaba. To, Ibn Qayyim ba fa umartar ka yake cewa ga wani tsari da Allah ya saukar a dinga yi ba. A'a, amma dai babu saɓani akan cewa shari'a bata hana karanta wannan abun a bisa adadin da kaga dama ba. Shi dai yana ba shi labarin mamaki da yake da shi na kirkin Ubangiji da amsa addu'a. Ya ai karanta kaza so kaza kuma ya ga Allah ya biya masa buƙata. Kai kuma da kaji sai kaga to a'a, to in haka ne ni ma bari in jarraba. Wataƙila kai ma kana jarraba sai Allah ya biya maka. Wataƙila kuma kai kafin ka kai wannan adadin ma sai Allah ya biya maka. Wataƙila kuma ka karanta ka kai wannan adadin, amma ba ɗamfaruwar zuciyarka da Ubangiji sanda kake karanta ba ta kai ɗamfaruwar wancan da ya baka labarin ba, zama kai sai ka ƙara. To kaga kenan ashe abin ya zama ghairu mundabi, ko ba haka ba ne? Sai mu ce to in wani ya baka labarin yayi abu ko ya taba ganin an yi abu, Zahabi ba yana ba Siyar A'lamin Nubala ya baka labarin wani yayi kaza kuma Allah ya masa kaza. To tunda dai nassi bai zo akan kar ayi ba, in ka jarraba kai kaga Allah ya maka, shikenan sai ka yi wa Allah kyakkyawan fata. In ka ba wani labari ma yi, amma a maida abin ya zama wani tsari na cewa in an yi kaza ana samun kaza da kaza da kaza, to wannan shine yake maida abin bid'a. An fahimta ko? Wannan mun taɓa yin dogon bayani akan wannan mas'ala. Bid'a shine a zo da abin da yake babu shi a shari'a, laysa lahu misalun taqaddam, sawa'un abin da ake yabo ko abin da ba a yabo. Amma idan ya zanto misali kamar idan ya zanto wani abu ne da ake yabansa wanda ba a taɓa ganinsa ba kafin nan, kuma ba a danganta shi da addini ba, sai zama bid'a ce lughawiyya. Idan kuma wani abu ne da ake yabansa kuma aka shigo da shi cikin addini, misali kamar sallar tarawihi, kaga ai tana da misali sabiq, hay'at ta ce irin wannan ba a taɓa ganin ta ba sai a yanzu aka ganta, kuma wanda akwai ba wani dalili da ya hana a ganta din, dan haka shi yasa bid'a ce lughawiyya da Sayyidina Umar yake cewa ni'matul bid'atu hadhihi. Babun al-iktida'u bi af'ali rasulillahi sallallahu alaihi bi af'ali nabi, babun ma yukrahu min at-ta'ammuq wat-tanazu' wal-ghuluw fi ad-din wal-bid'i, liqawlihi ta'ala ya ahla al-kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu 'ala Allahi illa al-haqq. To ina ganin sai mu dakata haka saboda hadisan babun suna da yawa. Ibn Hajar ya kawo daga hadisi na 7299 har zuwa hadisi na 7305. Kaga kenan hadisai bakwai kenan, shida kai afuwan, bakwai haka ne kamar yadda na faɗa, hadisai bakwai ne wanda idan Allah ya ba mu sa'a wani satin sai mu karanta in Allah ya sayar da inda rai da lafiya. Amma sai dai kamar za a yi zaɓe ranar Asabar ne ko? Kun ga yawanci a bisa ɗabi'ar zaɓen shugaban ƙasa ba a cika ƙarƙare shi a kwana 2 zuwa 3 ba ko? To kun ga zai zama sati ne zuwa ba za mu yi karatu ba gabaki ɗaya har sai mun kai zuwa an kammala wayannan abubuwa. A fatan dai Ubangiji subhanahu wataala ya mana zaɓi na gari.
Amin.
Muna cikin wani yanayi na neman kusantar Ubangiji akan Allah kada ya bar mu da zaɓin mu, ya zaɓan mana abin da yake shine yafi alkhairi.
Amin.
Duk da cewa siyasar bana tana da sauƙi tana da wahala. Sauƙinta gare mu musulmi shine mafiya yawan wanda ake sa musu zaton cin shugabancin ƙasa duka musulmai ne, wanda aka fi sa musu rai duka musulmai ne. Amma Allah ya sani mun ga mulki iri daban-daban a wannan ƙasa, mun ga na arna, mun ga na musulmai, mun ga na arne da arne kamar na Yakubu Gowon da mataimakinsa, mun ga na musulmi da musulmi kamar Buhari da Tunde da kuma Buhari da Tunde Idiagbon. Sannan kuma mun gana arne da musulmi, kamar ka ce Obasanjo da Atiku, Goodluck da Sambo. Mun kuma gana musulmi da arne kamar Abacha da Oladipo Diya, Umar da Goodluck, Buhari da wannan arnan mataimakinsa, ya me sunansa? Osinbajo. Ni yana nan ma kuwa? Na ji shi shiru ne. Ko yake dama shi kyan wallami ne, ba cizo ba ya kushi. To kun ga mun kuma ga yadda ƙasar nan take da yadda al'amura suke taɓarɓarewa. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Mafi yawanci a irin abin da muka saba gani a wannan awinar ta ƙarshe shine, duk da cewa ta wasu ɓangarorin ana samun ci gaba, musamman mu Kano, ba abin da za mu ce sai mu yi Allah godiya. Ta fuskar ci gaba mun ɗari da yawa daga cikin jihohin Najeriya kakaf, wanda duk ya zo Kano, idan rabansa da Kano shekara 15, 20, yanzu in ya zo zai ga an samar da abubuwa da yawa wadda da babu su, amma yanzu alhamdulillah Allah ya sa an samar da su. Kuma dai sakamakon taɓukawa da motsi na su gwamnonin, tun daga kan shi Injiniya Rabi'u Kwankwaso a 1999 zuwa 2003, zuwa ga Alhaji Ibrahim Shekarau daga 2003 zuwa 2011, zuwa dai har yanzu shi Kwankwaso daga 2011 zuwa 2015, zuwa Dr. Rabi Umar Ganduje, Abdullahi Umar Ganduje daga 2015 zuwa yanzu. Kowanne ba za ka rasa wani abu da za ka iya kamawa akan cewa ya kawo na ci gaba ba. To amma duk da haka, idan ka auna da irin ci gaban da duniya take samu da kuma abin da muka cancance shi a matsayinmu na ɗan Najeriya, a hakan a ci gaban da mu muka samu muna godiya ga Allah, kamar ya kamata a ce mun huce haka. Da misali, ba abin da ya canja ta fuskar a housing da samar da matsugunai da kuma zamanantar da birane da samar da sababbin birane, wanda yanzu an kai girman da a duniyance za a iya tashin gari guda a matsar da shi, a canja masa gari, a gyara tsohon garin a ƙasashen da suka ci gaba. Amma mu ta fuskar haka kullum a cunkushe muke a wuri guda. Mafiya yawan unguwanni gonaki ne za ka je ka tarar masu su sun siyarwa da dillalai da kuma masu harkokin ƙasa, a dinga gididdiba filaye yadda aka ga dama. Babu wadatattun makarantu na community schools, babu wuraren asibiti, babu wuraren kashe gobara, babu wuraren wasanni halastattu na yara, babu abubuwa da yawa, wuraren jami'an tsaro. Sai ka zo ka tarar da unguwa a tsari na gini ma a layi ɗaya sai ka tarar da gidaje masu tarin yawa, ƙofofin gidajen shiga, wanda da za a tsari na physical planning watakila da ba haka za a yi. Shi kuma talaka kullum yana ganin cewa dole a tausaya masa, wai shi saboda talaka ne, wai ba za a taɓa shi ba saboda shi talaka ne. To kuma da a ce hukuma za ta jajirce ta ƙara ninninka irin ƙoƙarin da take da shi take yi, to wataƙila da za ta sama wa talaka abubuwa na more rayuwar da bai isa ya mata ya saba mata akan a umarnin da za ta bashi ba, saboda shi ma yana da maslaha da ita. Akwai inda in ya taho in ta datse shi dole gobe ba zai kuskura ya ƙara ba. To a mu dawo batun shugaban ƙasa, mun ga mulki iri daban-daban, kuma ba mulkin da ba mu cizi yatsa ba. Ina tuna lokacin da Obasanjo ya yi bankwana da kujera ya ɗora Umaru Musa 'Yar'adua. An kai lokacin daga baki ɗaya sai da ɗan Najeriya ya ebe tsammani ga biran ci gaba.
Alhaji Umar Musa Yar'adua, Allah ya gafarta masa, ya zo da tsari na 7 point agenda. Muka dinga izgili da wannan tsarin cewa ba abin da muke gani, an tsaye da komai, an tsaye da komai. Yanzu gashi kowa ta yake Allah ya ji kan Umar Yar'adua, Allah ya gafarta masa, ashe mutumin nan yana da kaza. To Bahaushe ce kwattina bara ya ji daɗin bana. Wahala ce da wahala, in ka sha matsa kamar gyaɗa, wannan shi ke sawa ka tuna cewa ashe a can lokacin ma ba a matse ka ka kai haka ba, ashe gwanda ma wancan lokacin da wannan lokacin da ake ta faman shan wahala a lokacin Goodluck Jonathan. Musamman babban ƙalubalenmu shine taɓarɓarewar tsaro. Amma ba mu koka da yawa akan tashin goron zabi na farashi ba. Ana kokawan gwargwadon arzikin wancan lokacin, amma dai walwalar da mutane suke ciki da kuma yadda kuɗi suke kewayawa su shiga su fita ba irin wannan lokacin ba. Yanzu kuma an zo lokacin da ba a taɓa shiga fatara ta kuɗi ba irin wannan lokacin. Ba a taɓa shiga wahalar man fetur ba irin wannan lokacin. Ba a taɓa shiga wani yanayi na halin ha'ula'i a wa'insu wuraren ba na tsaro irin wannan lokacin. Da can abin nan a arewa maso gabas yake, Borno da Yobe da wani yanki na Adamawa da wani yanki na Gombe. To, wannan su ne suka fi zama vulnerable. Amma yanzu abin ya zo ya shafi Katsina, ya shafi wani yanki na Kaduna, ya shafi wani yanki na Niger State, ya kuma shafi wani yanki na Kebbi State, ya shafi Sokoto, ya shafi Zamfara. Wanda kuma wayannan su ne zuciyar arewa maso yammacin Najeriya. In ka cire Kano harsa Allah da Jigawa, su ne da sauƙi ƙwarai da gaske. Muna fatan Allah ya dawo mana da wannan sauƙi.
Amin.
To kuwa kaga idan taɓarɓarewar al'amarin tsaro ya bar wani waje ya dawo wani waje, in wancan ya gode wannan dole ya koka. To kuma duk da cewa inda za a nutsu a lura, ba wai lallai ya zama gwamnati ce take janyo taɓarɓarewar tsaron ba. Jarabawa ce da ƙaddara da Ubangiji ke jarrabar bayansa a kowane lokaci, amma kuma akwai sabubba wani lokacin kuma wajen daƙile irin waɗannan abubuwan akwai abin da mu a matsayinmu na mabiya muke fahimtar kamar akwai sakaci, wanda muna ganin cewa da gwamnati za ta jajirce da watakila bala'in da jarabawa ba su kai haka ba. To a nan muna da buƙatar Ubangiji ya shigo cikin al'amarinmu ya zaɓa mana shugabanni na gari. Domin idan muka taƙaita akan iya abin da muke hangowa na maslaha, to wallahi za mu iya zuwa maslahar tamu ta tabbata, sannan kuma ta zo mana da wani kaico da masifar da ba mu taɓa sanin akwai ta. Idan muka dogara da zaɓin muke, za mu yi addu'a. Wannan kuma baya hana kuma kowa ya ra'ayinsa, kuma baya hana mai ra'ayi ya hango maslaha ta addini a cikin ra'ayinsa, kuma ya hango maslaha ta rayuwa. Na yi rubutu ɗazu a kan shafina na Facebook, nake cewa ita siyasa, matsaloli na siyasa matsaloli ne na fiƙihu. Saɓani a kansu, in aka ce wane ya yi can wane ya yi nan akan matsala hukuncin kaza, to ƙarshe dai ana samun wani ya yi daidai ne, wani ya yi kuskure, ko wani ya yi abu mai amfani, ko wani ya yi abu mara amfani. Ba matsala ce ta aƙida ba da za a ce wani ya fita daga musulunci wani yana musulunci. Matsala ce ta khata'un wa sawabun, nafi'un wa darrun, amma ba matsala ce ta mu'minun wa kafirun. A lura da kyau wannan a wajen Ahlus sunnati wal jama'a, wanda suka ɗauki masail siyasiya suka shigar da su cikin aƙida su ne Kiristoci da suke hukunci da Da a madadin ruhi mai tsarki, ko uba da ɗa da ruhi mai tsarki, ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Sai kuma Shi'a waɗanda suke ganin cewa dole ne akwai abin da ake kira wilayatul faqih, wanda za a samu wani imamun, akwai imam ma'sum wanda shine a madadin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda ya faku, to akwai wakilinsa, wanda koda za a samu shugaban ƙasa, to dole akwai kuma wani ƙa'id, wani jagora, wanda shi kansa shugaban ƙasan ƙasan jagoran yake. Shi kuma jagoran ba za a zaɓe shi ba, ba za a canja shi ba, Allah ne da kansa ya naɗa shi sai san da ya mutu. To kun ga mu kuma Ahlus sunnati wal jama'a, mu a tsarin mu siyasa masail ne waɗanda wasu nassi yayi nuni zuwa gare su, waɗansu kuma ana isa zuwa gare su ne ta hanyar ƙa'idoji na shari'a da kuma ijtihadi da amfani da fiqhu na maslaha. Saboda haka idan na gina ra'ayina akan abu kaza zan yi, kai kuma kake ganin cewa ai wannan abin ya saba wa shari'a, ga dalilanka, ga dalilanka, ga dalilanka, ni kuma in ce maka a'a, ai ni ma ina da dalili na shari'a saboda kaza da kaza da kaza. To a cikin mu ni da kai wani yayi daidai ne, wani bai daidai ba. Ba wai wani ya musulmi ba ne wani kafiri. Kuma matsala ta wani yayi daidai wani bai daidai ba, kullum ai a cikin su muke irin wannan masail din. Ayi jalsatul istiraha ko ba ayi jalsatul istiraha ba, in an dago daga ruku a mayar da hannu ƙirji ko kuma a'a za a saki hannun ne. Wayannan masail din ai ba sa sawa sai mu sallah da kai a waje ɗaya, kai kana jalsatul istiraha ni ba na yi. Iyakaci dai kawai in ni ina yi in ga dama dai kai ma kana yi, in kana yi ka ga dama dai ina yi, amma ba na jin shikenan na kullace ka, na tsane ka, ba ruwana da kai. Ballantana ma dai da Allah ya taimake mu a bisa dukkan alamu kowaye zai zama shugaban nan musulmi ne. Alaka duk wanda iya ta'aura baba ne. Ya rage wani yana ganin maslahar shine a ya samu musulmi musulmi, muslim muslim ticket, saboda a fahimtarsa da mahangarsa na ɗaya yin hakan wala'i ne ga musulunci. Musamman akwai waɗanda ba musulmai ba da suke ganin dan me za a yi haka, ransu ya ɓaci. To ma ɓacin ransu ma alama ce ma ta cewa to ba musulunci ma yana son wannan ke. Zalika bi annahum la yusibuhum dhama'un wala nasabun wala makhmasatun fi sabilillahi wala yata'una mawti'an yaghizu al-kuffara wala yanaluna min aduwwin nawla illa kutiba lahum bihi amal. Ashe ma kenan abin da yaghizu al-kuffar yuktabu laka ajrun amalin salih. Saboda haka wani sai ya ga wannan shine ra'ayinsa, wani kuma ya ga cewa a to da zaka ce min ni buri na dai ai mataimakin shugaban ƙasa safaya taya ce, ni a gani na dan takara ta shine a gaba na ba mataimakin sa, mataimakin sa da zai yi ma ai ba mataimaki ma za a iya yi ba mataimaki. A dan takara na yafi lafiya, dan takara na dan yanki na ne, sai ya fi sanin muhimmancin abubuwan da nake buƙata. Wannan ijtihadi ne. Dan takara na na gamsuwa da nagartarsa ta fuskar addini. Wala wannan duk ijtihadi ne. Wannan kadai bai isa ya sa ka zagi mai wannan ra'ayin ko ka zagi mai wannan ra'ayin ba. Alabashi kuma ƙari akan haka, idan Allah ya haska maka wani abu da ka gamsu da shi, kuma larura ta sa dole sai ka fito ka yi wa mutane jawabi, to shikenan sai ka bi tafarki wanda yake aƙalla in siyasar ta tafi ba za ta bakka da gyauran rikici da ƴan uwanka ba. Wani ya yi wata magana mai hikima da ta burge ni, ya ce kakka ɓata da wanda in ka mutu zai zo jana'izarka akan wanda in ka mutu ma ba zai san ka mutu ba. Ɗan uwanka fa shine fa kuke masallaci ɗaya, in ka mutu shi zai tsaya a gawarka ya ce Allahumma ighfirhu warhamhu wa'fu anhu. Ka je ka saba da shi akan wani can a sama wanda kai karan karnuka ne ma, kai karan karan kare ne. Kai yanzu in akwai wani karen yana can shine kusa da su, in ya wawuro ne in ya rage zai ba wani karen, Yana da karansa, shi ma karan. Shi ma wannan karen sai ya gama ne da ɗan guntun da aka bashi, wataƙila ya tuna ya ba wani karen. Kai kuma daga ƙarshe dai ba ma a san ko kare na nawa ba ne. To kaga idan ka je ka ce bari ka tashi tsaye ka yi faɗa da ɗan uwanka na addini, ka yi faɗa da ɗan uwanka na dangantaka ta jini, ka yi faɗa da maƙwabcinka akan abin da na tabbatar muku da cewa nan da wata ɗaya duk wannan Hamas ɗin da muke da shi la'alla zai dawo, kuma kowa ya dawo temperature sa daidai. Wanda ya yi don kuɗi, watakila kuɗin da aka bashi ya gama tabbatar da abin da ya samu, la'alla ma ya yi budget da su. Kai wani ma in ba a yi sa'a ba, in mai biyan bashi ne ya biya bashi, in mai siyan kadara ne ya sai kadara, wanda kuma ya sa ran ya samu wani abu bai samu ba, ransa ya ɓaci, ya gama kumburan, ya tafasa, ya ƙone, har ya huce, ya dawo daidai. Idan kuwa ba don kuɗin kake ba, a kana yi ne don wata aƙida da wani dalili, la'alla ya zanto ka gama hawa kan dalilin naka kayi, kuma yanzu kuma abubuwa sun fara bayyana a gare ka, ka fara gane cewa au, ashe waɗanda suke da saɓanin ra'ayinka da suke faɗa kaza ko da gaske suke ne. To don haka da Allah jama'a, alghulu, zurfafawa a komai ba shi da daɗi. Ɗan takara ko mahaifinka ne, ko ɗanka ne in kai ne mahaifinsa, ko ɗan uwanka ne wa ko ƙani, ko abokinka ne, yana da wata maslaha ta farko tukuna da ba dole ne ya zama ya gaya maka ita ba. To ka yi ƙoƙari a matsayinka na ɗan adam, kana da haƙƙin da za ka yi zaɓi, amma shawara da nasiha, ka ji tsoron Allah. Idan ka gano akwai wata ɓarna a addinance, kakka rintsa idanka saboda buƙatarka, ka yi ƙoƙari ka fifita maslahar addini. Wa in khiftum ailatan fasawfa yughnikumullahu min fadlihi in sha. In talauci kake tsoro, Allah zai wadata ka daga falalarsa. Kuma ni na tabbatar da cewa a duka jam'iyyun nan babu wata jam'iyya da babu matsala a cikinta. A iya cikin jam'iyyar ma ba wata jam'iyya da babu matsala a cikinta. Kuma babu wata jam'iyya da bata fito ta faɗi wani abu na alherin da inda gaske ne za ta yi shi to zai taimaka maka ba. Mu kakkumanta fa, ita fa demokuraɗiyyar nan da muke ta hanyar zaɓen nan duka alal larura ce ne. Misali kaman operation ne, sai an ɓarka cikin mutum ko an ɓarka wani abu na jikinsa, an gyatta masa wani abu. Kaga ba za a je daga ɓarkawa kuma a ce kai, amma dai rezan nan tana da kaifi, bari mu ɗan ƙara mu ga yadda take, a ta faɗaɗa ba. Za a yanka iya inda ake buƙata. Ita ma iya inda ba mu da dama sai iya daidai wajen. Dan saboda fiƙihu na zaman lafiya da kuma wayewa ta addinin musulunci da kuma yanayi na larurar zaman tare, yasa dole sai ta hanyar haka za a zaɓi shugaba. Da za a ƙyala mutum ma ya fito ba tare da jam'iyya ba, ai ana yi a wasu ƙasashen, mutum ya fito shi kaɗai, independent kenan, irin ta Allah ya ji kan Umar Tamu da ya fito a independent. To da ana yin haka ma watakila da sai ma musulmai su dinga fitowa ta independent ɗin. To amma tun da yanayi ya bayi zuwa ga haka, alal larurati sai mu yi ƙoƙari do Allah mu rage saɓani mai yawa. Malamai, ku ji tsoron Allah, do Allah ku ƙaunaci junanku, kada ku yi amfani da mimbarorinku wajen mai da martani akan mahanga ta siyasa. Tabbas da yawa daga cikin malamai kishin addini ne yake sa su kai farmaki ko kuma kare farmaki in an kawo musu. To amma ku sani cewa a koyarwar magabata ba kasafai suka cika mai da hankali akan a taɓa shaksiyarsu ba. Su suna mai da hankali ne akan a taɓa addini. Kada kana kan wani ra'ayi na siyasa ka ji wani yayi wata magana sai ka zargi cewa da kai yake, sai ka fito ka auna masa raddi. Ko kuma shi wani ya hango kayi wani abu ba daidai ba, shi a iya fahimtarsa ya zo ya zuba maka raddi, sai ka ce to duk yanda aka yi wata jam'iyya yake yi da ta saba wa taka, kai ma sai mu ƙarar da lokacin mu akan wannan yayi wancan, wannan yayi wannan. Kuma siyasar ta zo ko mun ƙi ko mun so dai wanda Allah ya kaddara zai ci shine zai ci. Kuma sai mu dawo yanzu abin da yake tsakanin mu na ƙarfin da muke da shi, da kwarjinin da muke da shi a idan maƙiyan mu, da mutunci da muke da shi a idan mabiyan mu, Da ƙimar da muke da ita ta iya bayanin addini a karɓa, kuma sai zama mun taɓa wa kanmu ƙima da daraja. Sannan ya zama muna mu zama mutane masu kyautata zato. Hatta 'yan siyasan da kake gani, zargin su fa haramun ne, cin naman su haramun ne, yi musu ƙazafi haramun ne, kamar yadda kai a matsayinka na mai addini ko malami, ai ka san aka zarge ka da abin da ba daidai ba, ai haramun ne, an zalunce ka. In aka yi maka ƙazafi, ai an zalunce ka. In aka munana maka zato, ai an zalunce ka. To su ma wanda duk yake musulmi yana da wannan haƙƙin. Ya rage idan mutum izo i gaya maka abu, ka saba da cewa dama ana gaya maka kuma ba a cikawa, to ba a tilasta maka dole sai ka ɗau magana. Ajiye ta ka tafi zuwa ga abin da ya fi burge ka. Amma dai jama'a, mu yi ƙoƙari mu cire son zuciya ko mu roƙi Allah zaɓi na gari akan Allah, wanda duk zai fi zama alkhairi ga al'ummar annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda zai tsaya tsayin daka wajen farfaɗo da daraja da martabar wannan al'umma, wanda zai fi samar da hanyoyi na yayyafa ruwa akan waɗannan nau'o'i na masifu da muke ciki, da bala'i na ƙangi na rashin tabbas a waɗansu wurare na rayuwa, da taɓarɓarewar tattalin arziki, da talauci mara misaltuwa, da ƙarancin damammaki na karatu, da koma baya a hanyar abin da ya shafi lafiya, da lalacewar hanyoyi na sufuri, da zalunci da rubda ciki da babakere akan dukiyar al'umma. Allah, duk wanda zai kawo mana sauyi mai kyau, wanda zai ji tsoronka, ya fi mai da hankali akan samarwa ƙasar mafita fiye da samarwa kansa mafita da mabiyansa, to Allah ka kawo mana shi.
Amin.
Allah ka danka masa amanar mu, kuma ka bashi hikima da ikon iya jagorantar mu.
Amin.
Wanda kuma Allah ka sani, ka san abin da ke cikin zukatanmu, wanda duk ya zama a cikin zuciyarsa akwai wata manufa, ko dai ta taka mutane ba gaira ba dalili, ko ta ɗaukar fansa na ba gaira ba dalili, ko ta azurta kansa, ko kuma ba shi da hikima da fasaha da tanadi na iya jagorantar al'umma, ko akwai wata larura da ƙaddarar da mutane za su ce ina ma dai da ba shi ba, to kowa shi Allah Ubangiji kar ka jarrabe mu da shi.
Amin.
Ɗan majalisu da za su fito ta karkaro, muna roƙon Allah ya zaɓa mana mafiya alkhairi.
Amin.
Allahumma walli umurana khiyarana.
Amin.
Wala tuwalli umurana shirarana.
Amin.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.